Bayina barin yi muku kyauta da shugaban bayi shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bamu a mazaunin rahama. Sai manzo Allah ke cewa inna ma ana rahmatun muhtu. Kayi tukuici, tukuicin nan ko koda ya zama na wanda ya maka kyautan baka da abin da zaka bashi, to yana da kyau ya zama na ka gode wa wanda ya maka kyautan ta hanyar nuna farin ciki da samuwan wannan kyautan da kuma yawan ambatan kyautan a duk lokacin da ka samu kanka a tsakanin waɗansu bayi don ka gwada musu muhimmancin wannan kyautan. To kyautar babba da Allah ya mana shine samuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da aka yi zamanto koyaushe muna faɗan darajojinsa, martabobin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu'jizojinsa, domin ya zamana cewan wa bi nuri dhikrika tanqadi zalama'u ya rasulullahi, da yawan ambatanka da hasken ambatanka ne dukkan duhu yake yayewa. Sai sa Maulana Shehu Ibrahim yake cewa abadan tafuhu bi madhikal afwahu ya khaira man yantabuhu al-awwahu min aina yujadu kufuhu wa shabihuhu abadan arada ulahu hazallahu. Ko yaushe ya rasulullahi din halittun Allah baka da tsara baka da sa'a, wato abadan arada ulahu hazallahu, har abada annabi ba irin ka, haka Allah ya so sallallahu alaihi wa sallam. To a wannan umsiya muna tare da babban kamu da muka yi na wato samuwan haziki jajirtacce fadilatu Doktor Sheikh Hamza As-Sudani, Allah ya kara masa lafiya, wanda ya ziyarce mu a wannan gari. Kuma wannan umsiya da zamu yi muna yi wa 'yan uwa, wato muna taya su murna kuma muna yi musu albishir, tare da cewa jiya Sheikh Junaid ya yi mana wayo sun zo sun gabatar da program da shi. To yau mu ma muka ce ba za mu bar wannan abin a yi ba tare da mu ba, mu ma muka ce za mu zo mu yi wa 'yan uwa murna da samuwansa a cikin mu. Nasiru abokin
Nasarar ilahu bihi shari'ata Ahmadi
sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah, abokin gwagwarmayar Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Sannan muna tare da Sheikh Imam Junaid Sayyidu Ta'ifa, wanda shi ma gashi a wannan guri a cikin wannan umsiya tamu. Insha Allah a takaici kowa za ku ji da irin gwalagwalan jawabai da ya zo mana da shi a janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Za mu fara daga kan babban bakonmu a fadilatul Doktor Sheikh Hamza Sudani. Akramukumullahu, ahlan bikum.
أكرمكم الله.
تفضل مشكورا.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه والتابعين. Manyan shehinanmu duka da muka halarta a wannan waje, a wannan majalisi duka, da sauran 'yan uwa masu sauraron mu duka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Hakika wato idan ana maganan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zaka ga ana magana ne a cikin wani kogi ko wani teku wanda ba shi da gefe, wanda Allah subhanahu wa ta'ala duk yadda ka ɗauka ka gane Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai a san maka abin da aka so a ƙaddara a san maka ɗin. A yanzu Maulana Sheikh Sayyidi al-Maulana Sheikh Abul Fatih ya karanta mana, ya mana bayani, ya karanta mana ayan nan ta Suratul Anbiya'i, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan muka duba wannan ayan, kamar Allah subhanahu wa ta'ala ya koro annabawa da bayani tun daga Annabi Ibrahim, walaqad ataina Ibrahim rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin, aka wa Lutan, aka biyo bayan shi ataina hukman wa ilma. Duk da kafin nan ma an faɗi wasu annabawa nafila, wa kullan ja'alna salihin, bayan Allah ne nagartattu ne, Allah yana ta faɗin darajar da ya ba su. Aka matsa gaba kuma sai aka sake faɗin wasu annabawan, aka faɗi annabin Allah Annabi Ayyub, Ayyub wa Ayyuba iznada rabbahu anni mas wa Nuhan, kafin wannan ma wa Nuhan atainahu hukman wa ilma wa najjaynahu min alqawmi alladhina kadzabu bi ayatina. Duka aka dinga faɗin kowa martabansa da girmansa. Aka faɗi annabawa kuma, annabin Allah Annabi Sulaiman, wa Dawud wa Sulaiman yahkumani fil hars iz nafashat fihi ghanamul qaumi, aka faɗi girmansu da matsayinsu. Aka gama, aka ji Annabi Ayyub, aka faɗi darajansa, aka tafi annabawan nan, aka ji Wazannun izhaba mughadiban, aka faɗi darajansa, aka tafi annabin Allah Annabi Zakariya, aka faɗi darajan shi, aka kwarzanta shi, aka faɗi annabawa, aka rufe da Annabin Allah Annabi Isa da mahaifiyansa, wallati ahsanat farjaha wa nafakhna fiha min ruhina. Duka da aka je ƙarshe sai aka ce kowa ga abin da aka bashi. To kai
Sallallahu alaihi wasallam.
sai aka rufe surar da wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai aka ce kai manzon Allah, duk waɗancan ga kyautayensu, to kai kuma ba kyauta ne aka baka ba kai, a'a kai ne kyautan al'ummatai da halittun Allah gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duka ta rahamarka suke samu, ta wajenka suke madadi, ta wajenka suke albarkatuwa, da albarkanka suke albarkatuwa. Duk waɗancan annabawan da aka faɗa, an faɗi wani abu ne da aka ba su, amma shi da aka zo sai aka ce shi ɗungurungun shi ne rahama ga talikai sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna mana wasallam. Sai a wannan ayan, a wannan sura, to ya isa dukkanin mai nazari ya zauna yi nazari, ya kalli irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ija annabi sallallahu alaihi wasallam don ya zama shi ne kaɗai mai amfanin halitta gaba ɗaya. Wannan cikin ma'anonin da za mu cirya cikin maganar Maulana Shehul Islam wasu Sa'adatul Anam, ya ce akramahul maula ajalla karamatin wa khassasahu man lil khalaiq yanfa'u. Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance shi da zama shi da halitta to shi ne mai amfananta. Kuma wannan ganin daman Allah ne, zaɓin Allah ne, yin Allah ne, babu kuma haka wato mashi'a ce ta Allah, babu wanda zai tunkuɗe ta. Saboda haka wannan latifa ne cikin lataif ɗin da malam ya fara buɗe mana majalisi da shi, abin da ya ɗan zo mu a khatiri. Allah ya saka muku da alkhairi maulana.
Alaikum. Alhamdulillah, Allah ya saka muku da alkhairi. Alhamdulillah, wato a jawabin da dakta ya yi wani na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da yake cewa akramahul maula ajalla karamatin wa khassasahu man lil khalaiq yanfa'u.
Sallallahu alaihi sallallahu
Allahu akbar. To waɗanda suka san manzo Allah na haƙiƙa kenan, haƙiƙa Allah ya girmama manzo Allah ajalla karamatin, girmamawa irin wannan wai shine Allah sai keɓance manzo Allah dan ya amfanar da halitta da Annabi Muhammadu.
La ilaha illallah.
Dukkan wani madadi da halitta suke samu na amfani wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi wa bayinsa, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kansa ne wannan madadin yake zuwa wa dukkan halitta. Wallahu al-muti wa ana al-qasim sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya saka da alkhairi fadilatu doktor. A taƙaice zan yi
Shukran maulana. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. A wannan umsiya wadda yau muke zama na huɗu, wato wani zama ne wanda muke yin sa domin raya zukatan masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a daidai lokacin da aka samu waɗanda suke ƙwarzaban martaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai muka ƙirƙiri wannan zama domin rarrashi da kuma tasliya, irin yadda Alfazazi yake ce u'allilu nafsi bil wisali wa rubbama tashakkal fata adwa'ahu wa hiya tabra'u.
Allahu akbar. Allah.
To wannan zama ya zamanto kaman wato zama ne na tasliya, rarrashi ga zukatan. Gashi kuma kaman yadda Maulana Sheikh Abul Fathi ya faɗi, wannan zama ya haɗo da manya-manyan wato bujumai, dukansu bujumai ne. Wa kullum lima tawalla aza'u, kowa a cikinsu idan ya zo zai yi magana, wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Gashi muna da babban, kowa ya san mu Musa Lus ne, ko da yaushe mu uku ne muke gabatar da abubuwa. Yau kuma sai aka ga wato mun samu wani tagomashi da babban sadauki, babban malami, bujumi a Sheikh Dr.
Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Imam Hamza a Sudani, wanda alhamdulillah ya mana bayanai wanda in yana magana kaman ana yayyafi na ruwa ko menene Alfazazi yake ce madihu nabiyil Hashimi, menene azka ta'abbudi lima hadha min fadlin wa fakhrin wa sudadi ama shara man yadnu lahu bi tawaddudi ta'alu fa indi lin nabiyyi Muhammadi madihun ka azharil khama'ili tullati.
Subhanallah. لما هذا سؤدد صلى الله صلى
To gaskiya maganganun da kai ka azharil khama'il, kaman wasu wato fulawa ne wanda suke cikin kwari wanda ruwan sama ya sauka suka samu lema kenan, suka samu damshi.
Astaghfirullah.
To alhamdulillah,
Iktibasu minkum faqat.
Sheikh Abul Fathi, gwarzon faida, gwarzon duniya, namijin mazaje. Na san ƙarshe za mu koma zuwa ga Sheikh Muhammadu Nasir allazi nasara ilahu bihi shari'ata Ahmadi, wanda alhamdulillah shi ma kowa ya san. Saboda lokacin da muka zauna yau ƙwararren lokaci ne. Kalmar da zan yi shine a wato yanda Allah Ubangiji yake ba ma sayyiduna Rasulullahi sallallahu sifofi da an iyakance wa manzon Allah fadala ba. To anan zaka fahimci misali bil mu'minina ra'ufur rahim, shi mai jin tausayi ne, mai jin kai ne ga muminai. Kaga ar-ra'uf, ar-rahim duka sunaye ne na Allah kai tsaye. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Kaga wannan duk yana da alaka da wannan rahmaniyan da Sheikh Abdul Fatih ya kawo, ka zo kuma ka wassalar mana da abin nan, saboda Rahman da Allah ya zuba cikin Annabi Muhammad, Annabi sai ya zama layyinul janib.
Sallallahu
Da nan ne wasu daga cikin malaman ma'arifa suke cewa wannan linta lahum din ma'ana sabida yanda Allah ya rufe annabi da rahma shi yasa aka iya gane annabi, aka gane maganansa. Amma da ya fito fazzan an ayatihi ko kuma an tudrika madahu, kai hatta ma shatrahu ma ba za ta iya fiskantan ko da yankin manzon Allah ba ma, ballantana gaya gaya dama babu wanda ya sani.
sallallahu
Kuma kamar yadda ka kawo wannan sifa na rahma, ita ce ta zamo wato aka daga ita ne aka samu rahim. Rahim shi ma duk mubalaga ne wanda duka daga ar-rahma ne, wanda sifan Allah na rahmaniya aka ce wannan sifa ita ne Allah Ubangiji ya kasa ta kashi 99, sai ya raba kashi, ya ɗauko kashi ɗaya ya turo shi zuwa ga halittunsa a duniya, kamar yadda yake cikin ingantaccen hadisin Muslim. Wannan kashi ɗayan da shi ne za ka ga dabba tana tausayin ɗanta, ba za ta tunkuɗe shi ba, amma za ta tunkuɗe ɗan wani. A cikin kashi ɗayan nan ne, cikin kashi 100 Allah ya raba muke jin kan 'ya'yanmu da matanmu da waye da waye da waye.
La ilaha illallah. Allah.
Amma kashi 99 kamar yadda ya zo a hadisin Allah ya ajiye shi ne ran kiyama. Ran kiyama duka annabi zai yi aiki da shi.
La ilaha illallah.
Kaga Allah ya ce shi ne zai yi amfani da wannan rahmar ranar alkiyama, amma ta kan wa? Ta kan manzan Allah. Domin Allah da sifansa na almuntakim zai bayyana aljabbar, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci Allah, sannan kuma da a ɗibo Rahman duka a zuba.
Sallallahu.
Shine hadisin da Sheikh Nasir ya ko wancan umsiyan ya kawo mana, manzan Allah yana bayani ya ce da a yi ceto ranar alkiyama, da a yi ceto na farko 70,000, 70,000 masu ce shi 70,000.
70,000 kowanne su.
Manzan Sayyidina Abubakar ya ce ƙara mana, annabi ya yi haka ya kan fito ya ce na ƙara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Abubakar ya ce ƙara mana, annabi ya kan fito. Sayyidina Umar ya ce a bar shi haka. Sayyidina Abubakar ya ce dan me? Sayyidina Umar ya ce yaya ka sani kamfacin manzan Allah kaɗai ta isa ta kamfaci halittu ga baki ɗaya, ta isa ta kwashe halittu ga baki ɗaya, ballantana kuma wato hasso biyu an kamfata an kamfata an kamfata.
La ilaha a hutar da shi kawai. To balle ya haso biyu. La ilaha illallah.
Shine fahabhu ala miqdari kaffika Mustafa albaraya ata'an la yakhafu zawala la nakhafu zawala.
Sallallahu sallallahu sallallahu.
Allah ka ba mu kyauta ta hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama, kyautan da ba mu tsoro ko tunanin cewa wannan kyautan zai iya karewa ko kuma zai iya takaita. Kaga wannan duka a cikin Rahman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. A ƙarshe zan kawo hadisin nan, shahararren hadisi na Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, wanda aka masa tambaya shin da akwai sifofin annabi cikin Attaura? Ingantaccen hadisi ne. Ya ce wallahi innahu kana mawsufan fi taurati bi ba'di sifatihi fil Qur'an. Wallahi annabi an sufanta shi a cikin Attaura da shashin sifofinsa a Alqur'ani. Allah da ya ce ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira, yanda Allah ya faɗa a Alqur'ani to haka yake a cikin Attaura. Laisa bi fazzin, annabi ba mai kakkausan hali bane, wala ghalizin, ba mai kakkausan zuciya bane, baya faɗa, wala sakhabin fil aswaq, annabi ba mai ɗaga murya bane a kasuwa, wala yadfa'u sayyi'ata bis sayyi'a, annabi ba a masa mummuna ya rama da mummuna, ma'ana ba a taba masa mummuna ya rama ba, walakin ya'fu wa yasfah, Yana afwa, yana rangwame. Walan yaqbidahu Allah hatta yuqima bihi al-millata al-awja. Kuma Allah ba zai ɗauke shi ba har sai ya tsayar da karkataccen addinin da mutane suka sauka a shoulder. To Allah sai ya tsayar da wannan addinin da samuwan manzon Allah. Wa yaftahu bihi a'yunan umyan, ya buɗe idandunan da suka makanta, ko kuwa bi an yaqulu la ilaha illallah, sai duka an ce la ilaha illallah. Wa yaftahu bihi a'yunan umyan wa azanan summan wa quluban ghulfan. To wannan duka yana cikin Rahman da Allah Ubangiji ya zuba a cikin manzon Allah. Abu Sidan wa qarun wa ismatun wa haya'u la tahullu al-ba'sa'u minhu wa sabri wa la tastaqifuhu as-sarra'u. Kar na ja magana da yawa, zan mayar da abun magana zuwa ga ra'isul jalsa Sheikh Abdul Fathi domin mu ji wanda zai biyo baya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, Sheikh Junaid, Allah ya saka da alkhairi da waɗannan gwalagwalan jawabai a janabin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato shi dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake, idan dai ka nufasto saharsa sai ka ji koyaushe kana buƙatarsa sallallahu alaihi wasallam. Wanda ka ga ana beji ya buƙaci annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to bai ɗin faru manzo Allah bane sallallahu alaihi wasallam. Ya khaira man yammama al-afuna sahatahu sa'yan wa fawqa ya man huwa al-ayatu zuma amma li mughtanim sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarkansa. Shi Muhammad Nasir, bismillah. Afwan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، manya-manyan shehunai dakaru wajen ba da kariya ga janabin shugaba sallallahu alaihi wasallam, musamman a daidai wannan lokaci muna ƙara marhaba da lale ga Dr. Hamza As-Sudani, wanda babban malami ne kuma gashi adibi, gashi kuma ya taro abubuwa daban-daban na ɗabi'un sufaye. Muna farin ciki da kasancewar wannan umsiya ta yau. Muna tare da lokaci kaɗan cikin jawabansa sallam. Ga kuma ra'isul jalsa wanda yake almudiru a darar ru'usa ko Sheikh Abdul Fati
Ba almudar ba, almudir ne ko?
Wannan almudir alladhi la yudaru ne. Ga kuma chief imam ko kuma ce digital imam Sheikh Junaid Jundun min Junudillahi, wanda dukkanin yadda kaga an tara runduna ɗin nan, to insha Allah akwai nasara. Wa inna jundana lahumul galibun. To alal haqiqa jawabin da aka gangaro ake jawabi a kai jawabi ne wanda yake mai daɗin gaske. Duk zuciyar da a cikinta akwai imani, to yanzu in shirahi take tana buɗuwa, saboda ana magana ne muminai suke son sa. Ana magana akan qiblatul muwahhidin, abu wanda zai kalla ya girmama fiye da Annabi Muhammadu in ba Allah bane ba, wanda duk wanda yake imani ba shi da wani alaka tsakaninsa da Allah in ba manzan Allah bane ba. Shine wanda yake da muƙami, wanda wannan muƙamin ta gigi ta kwakwala ta caza hankali. Shine wanda idan har aka dube shi a hadaran Allah to shine Abdullahi. Amma idan ya juyo ga hadaran bayin Allah, duk wanda ba Allah ba shi kuma sayyidu ne a gare shi. Shine kaɗai yake da wannan mukami. Shi yasa shi yake ce fadiddun bididdin hiyyar alqalba wal lubba. Idan ka dube shi a sayyidu, sayyidu ne. In kuma ka dube shi a abdu, abdu ne. Wa innahu lamma qama Abdullahi yad'uhu abdan idza salla. Subhanallazi asra bi abdihi, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi. To shine wanda ake gaya masa Abdullahi haqiqatan, Abduzzati, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. To anan malamai suna ce ubudatuhu maqrunatun bi siyadatin. Ubudiyyar ta shugaba an haɗa ta ne da shugabanci. Saɓanin kowane bawa bawa ne, amma shi kuma bawa ne shugaba ne. A bayyanar shugabancin shugaba, Allah sai bayyana ta cikin wannan lullubi na rahmaniya ɗin, sai zamo shi ne Allah ar-Rahmanu ar-Rahimu, sai zama manzan Allah kuma shi ne ar-Rahmatu kuma shi ne ar-Rahimu ɗin.
Allah kamar da ya ga masa ra'ufun rahimun. To wayannan ayoyin da suka kewaya a wannan, musamman duk wanda zai magana kan rahmaniyar annabi zai wuce ayan nan da Dakta ya kawo, Shaykh Alfat ya kawo, Sheikh Jedi ya kawo ta na suratul Anbiya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullahi, ba mu aiko ka ba sai dan ka zamto rahama ga dukkanin halittan Allah ga baki ɗaya. Malamai sukan ce al'alamu kullu, to annabi rahama ne a gare shi. A nan kar ka cire wani abu mai motsi ko mara motsi. Fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsirun. Da abin da kake iya gani da wanda baka iya gani, da wanda ka ji labari da wanda baka ji labari ba, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, in dai ba Allah ba ne, madadinsa da Annabi Muhammad ne. Shi yasa yake ce salamun ala man ja'a wal tanawwara. Allah kai salati ga annabin da kafin zuwan su duk halitta duhu ne, ba su da wani abu wanda da a kalla a ce wannan ga wani abu mai haskawa sai dalilin Annabi Muhammadu. Wa min anwarihi qad tanawwara, daga haskensa ne kowane halitta ya samu abin da ya samu. A wani kuma jawabin zaka ce diya'uka minhul kaunu qad yataballaju wa min faidikal jaril biharu tumawwaju. Wai ya Rasulullahi, haskenka da shi dukkanin halittan Allah a minhul kaunu qad yataballaju suka bayyana. Duk wani halittan Allah ya samu ne daga hasken Annabi Muhammadu. In kai inkari, hasken san ne ya baka daman kai inkari. Dalili ko shine shi Annabi sallallahu alaihi salatu wassalamu, a idan ka kwala yanzu, idan aka ɗauke wuta, dukkaninmu mai ido ne yake gani. Amma inda zaka gane ba ido ba ne take gani, da za a ɗauke haske, da mai ido da mara ido sun zama ɗaya. Haske na Ubangiji ɗin, shi kuma wannan hasken shine Annabi Muhammadu. Idan babu wannan hasken, da samuwan ya zama babu, da babun sun zama babu, sai a tsaya a haka. Sai ce Allahu fa huwa tajalli zati bal huwa ainuha wa mulkul alimin hakaza
Fa huwa tajalli zati ke.
Za malakutu.
malakutu. Shi yasa Allah ya ce Allahu nurus samawati wal ardi mathalu nurihi nabini. Domin shi Allah laysa kamithlihi shay'un.
Saboda shi Allah laysa kamithlihi.
Ashe masalu nurihi, duk abin da ya fito, ko babba ko ƙarami ko menene, ya samu ne daga cikin sirrin madadi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ashe to rahmaniyar Annabi ba za mu iya haddade ta ba, ba za mu iya gano ta ba, sai dai kowa ya kawai duba wani waje ka shaƙa kawai ka faɗa abin da za ka faɗa. Amma al'arshi daga rahaman Annabi Muhammadu ne, daga shi yake shaƙa. Jibrilu daga rahaman manzan Allah ne, daga shi yake shaƙa. Mala'ikun samman bakwai daga manzan Allah suke shaƙan samun madadinsu. Samman shida annabi ne, na biyar, na huɗu, na uku, na ɗaya, sahabbai, annabawa, kowace da'ira daga cikin da'ira na halittan Allah sukan zuƙa madadi ne daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana san manzan Allah, ya sa kuma mu ƙara narkewa cikin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ban san cewa ko abin zai dawo. Hadisi ɗan guda ɗaya zan ƙarasa, wanda hadisin Amr ibn al-As in ke kyautata, wanda al-Imam Muslim ya rawaita, wanda Imam al-Amr ibn al-As ya rawaita hadisi ingantacce daga al-Imam Muslim. Wannan hadisin hadisi ne wanda akwai abun duba a cikinsa, wanda ya isa ka buga misali akan komai. Domin idan ana so a gane mutumin kirki, da yawa ana ɗauko na banza ne, sai a ce wannan mai kyau ne ga kishiyansa. Amma shi shugaba ba haka ba ne. Idan zaka gane mukamin shugaba, akan nemi wanda ya fi fice ne, ya fi ƙwarewa a alkhairi, to sai a ɗauko shugaba. Nan zaka gane bambancin waye annabi da kuma dukkanin halittan Allah. Amma duk wani abin da ake so a bayyana shi, kullun yu'rafu biddid ne. Idan kana so ka san fari, sai an nuna ma baki, ka ga duhun shi, sai an nuna ma hasken fari. Amma shi shugaba sai an nuna ma farin da ya kura fari, to sai a ce maka ga shugaba. Anan sai gane to shi ko bai da suna. Hadisin Amr ibn al-As abin da yake cewa a inna kaseeran minan nasi faman tabi'ahum faman tabi'ani fa innahu minni. Ya Ubangiji, wa'innan sun yi kaza, sun yi kaza, ni fa wanda ya bi ni kawai shine nawa, amma wanda ya saba to Allah kai yanda zaka yi da shi. Sannan Annabi Isa alaihi salatu wasalam, manzo Allah yana karanta Alqur'ani, ya sake jin maganan Annabi Isa alaihi salatu wasalam yana in tu'azzibhum fa innahum ibaduk, in kaga dama ka azabtar da su bayinka ne, ni me yana wa a ciki, in kuma ka yafe musu dama kai ne al-azizu al-hakim. Mai ruwaya ce kai manzo Allah sai ya fashi da kuka.
Yana ya rabbi ummati, ya rabbi ummati, ummati. Manzo Allah ya dinga kuka yana Ubangiji ni fa al'ummata, Ubangiji ni fa al'ummata, ba zan musu magana Annabi Ibrahim ba. Annabi Ibrahim an san wane ne Annabi Ibrahim, amma manzo Allah yana ni ba zan yi irin nashi ba, annabi ta al'ummata. Ubangiji ya ga kuka na manzo Allah bai tsaya ba, sai Allah sai ya umarci Jibrilu, ya ce ya Jibrilu, je ka wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa rabbuka a'lam was'alhu ma yubkika ya Muhammad. Yace ni ne Allah, astaghfirullah, shi Ubangiji ke yake faɗin haka. Akwai sifika wajen shi ne kada yake magana.
Huzaifa,
Yake cewa ni Ubangiji ce ya Jibrilu, shi Allah ya ce shi shine Ubangiji.
muna karatu, shigo ka shigo da kayan ka jira nan.
Saka ya fi kowa sanin halin da manzon Allah yake ciki. To amma ka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me yasa yake kuka, domin a kawo mana karatu mu halittan Allah. Wannan dalili aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me yasa kake kuka? Manzon Allah yana ce Jibrilu ummati, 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 ummati.
Iktisara.
Na ga yadda annaba suke cewa kaza kaza, ni fa al'ummata, al'ummata. Buɗan bakin sai kuma ga Allah, sai Allah inna sanurdika ya Muhammad.
Sallallahu
Allah ya ce a gaya wa annabi sako, da mu yarda da kai ran kiyama wallahi ba za mu bata maka rai ba. To wannan kawai ya ishe mu, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Wa salatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa alihi.
alaihi. To ka ƙarasa baitin Hassanu mai da Hassanu ya ibtihaji ya ce qara'ana fi duha wala sawfa yu'da fasarra qulubana zakal ada'u wa hasha ya Rasulallahi tarda wa fina man yu'azzabu aw yusa'u.
Na'am, gaskiya ne. Ata'u Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan gaskiya ne. Allah ya saka alkhairi, Allah ya kara annabi daraja.
Amin. Shawan Nasir, Allah ya saka da alkhairi.
Wassalam.
Mun gode. Kafin mu bawa fadilatu doktor taliki na akan abu guda biyu da zan yi akan jawaban Maulana Shehu Muhammadu Nasir, wanda ya nuna mana cikin jawabansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine aslul kainati sallallahu alaihi wasallam wal mawjudati sallallahu alaihi wasallam, sharaful mawjudati kenan. Wato sai ya tuna min da wani baiti na Shehu Yusuf Nabahani farkon Ɗaibatul Gharra ko da yake cewa nurukal kullu wal wara ajza'u ya nabiyyan min jundihil anbiya'u. Nurukal kullu, annabi sallallahu alaihi wasallam haskenka ne asalin komai, walwara duk wanda ba Allah ba ajza'u wani yanki ne na hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake cewa ya nabiyan, har wanda yake cewa ya nabiyan min jundihil anbiya'u, ya wannan babban annabi wanda yake daga cikin rundunansa annabawa suke. Domin in ana gane wato shugaban ƙasa ya zo ta hanyar convoy da security da suka rako shi, ko a gane gwamna shi ma ta hanyar convoy da security da suka rako shi, ko a gane sarakuna ta hanyar fadawa da suke, ko a gane malami ta hanyar yawan ɗaliban da suke raka shi. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam min jundihil anbiya'u, annabawa ne suke take masa. Annabawan nan akwai Abul bashari Allahi Annabi Musa, akwai ruhullahi annabi Isa. Waɗannan dukkansu suna nan suna take wa annabi sallallahu alaihi wasallam baya, wanda 'yan rakiya wanda
Rakiya kowa ya zo
Imaman wan nabiyuna
khalfahu sallallahu alaihi wasallam.
tarahu imama
Yayin da Shehu Yusuf Nabahani yake faɗa ya ce al-anbiya'u jami'uhum ahya'u lamma atal baital muqaddasa ja'u salla bihim wa hum ladayhi wila'u kana al-imamu wa kulluhum ma'muma sallu alaihi wa sallimu taslima sallallahu
kana al-imamu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Sallallahu alaihi wasallam.
alaihi wa alihi wa sallam.
Allahumma salli alaihi wa ala alihi wasallam.
To haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake min jundihil anbiya'u, wanda
Akara kalla wannan baitin kan kowa ya rako, kowa zo duniya baban Asma'u ya rako, baban Fatima ya rako
haka yake wannan babu shakka ko ba bukatan yaddan ka ake yi ba, shi Allah ba zai canza abin da yi ba.
Gaskiya ne.
To a nan a taliki na biyu tana kulle musu kai yanda ya ce dukkan wasu sifofi na Allah, Allah yana iya arawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sifofin nan sawa'un na sunaye ne ko na aiki, duka Allah yana bayarwa. Cire sifa biyu shine wato zaka ce alqidam wal baqa'u. Allah shine bai da farko bai da ƙarshe. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sunaye na Allah tabarkai ba annabi ba, Allah yana iya ba wa bayi mu'minina ra'ufur rahim, sai su ce ai ra'ufur rahim ba a kawo shi da ma'arifa ba, na kira aka kawo shi. Shi Allah in zaka ce ar-ra'uf, abun mamaki za mu ga alqur'ani yana gaya mana a haƙƙin wato annabi ba wannan da yake mabocin jirgi.
Annabi Yunus.
A'a, Annabi Nuh alaihi wa ala nabiyina Abdul salatu wassalam.
A'a, Annabi Nuh.
Qul alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi adh-dhalimin wa qur rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Allah waye wa anta khairul munzilin? Khairul munzilin anan ba Allah bane. A can kuma sai cikin suratu Yusuf, a harce Annabi Yusuf kenan, ala tarawna anni ufil kaila wa ana khairul munzilina. Shan anta khairul munzilina Allah tabaraka ta'ala. Anan kuma wa ana khairul munzilina, Annabi Yusuf ne yake faɗa, yake ce musu ana khairul munzilina. Sannan ka samu a can zaka samu yanda Allah tabaraka ta'ala yake faɗa, wa qala al maliku inni ara saɓa baqaratin. Qala al maliku, sarki yace, al maliku ana nufin sarki, mafarkin da yayi. Can kuma Allah yana gaya mana fata'ala Allahul malikul haqq, fata'ala Allahul malikul haqq. Ga almaliku a can Allah, ga almaliku a nan sarki. To ba haka ne abu yake da ma'arifa.
da ma'arifa,
To da haka rashin ma'arifar ra'ufur rahimun ba shi ke gwada ba dora annabi ba. Ga khairul munzilina a nan kuma sannan ai kowa ya sani an ce khairul munzilin, khairu ɗin nan rashin zuwan ma'arifa ta an san kawai saboda idafar da yake gabanta ne.
Ita ma ma'arifa ce.
A ma'arifa ce. Kuma haka shi ma wannan wa ana khairul munzilin, sannan ga almaliku anan, ga almaliku anan. Wannan suna nan da yawa a cikin Alqur'ani, wanda wannan yana gwada maka me? Yana gwada maka kuskure da Ibnu Taymiyya ya tafi akan wajen tauhidin cewan asma'u ya shiga ƙwarai da gaske. Da haka sai dai mu mun sani mulkin Allah tabaraka ta'ala ba irin mulkin bayinsa bane, haka buwayar Allah ba irin bayansa bane, amma a wajen sunayen ana iya faɗa, ana iya faɗa. Wannan shine abin da yake hararo min, ya zo min a cikin talikin fadilatul doktor in yayi. Okay, to shikenan sai a sami Sheikh Junaid, daga nan ni ne miskul khitami insha Allah.
Insha Allah. To assalamu alaikum. To alhamdulillah, Allah ya saka mai uwa da alkhairi, na fa'idanta ƙwarai ƙwarai da gaske. Allah ya ƙara basira, ya ƙara tarake. A wato a nan ne da yawa magabatanmu suke faɗa cikin jawaban da malam yake yi, wato za mu fahimta in dai kana son ka gane girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ka yabe shi ko ka kwarzanta shi, to ka tattaro annabawa, ka faɗi girmansu, ka kwarzanta darajansu, ka faɗi abin da Ƙur'ani ya faɗa, sai kuma ka ce to duka da wannan to manzon Allah ne kuma a sani.
Wa kulluhum hazal mafakhir wal ula wa ma kal imam al hashimi khisala.
To kaji, to ajillatun wa ma kabna Abdullahi baina tawaif saboda suratun wa ma
inda ajillatun kabni Abdullahi inda tawaif.
To haka ne ake bambance matsayin annabi sallallahu alaihi wasallama cikin sauƙi, baka buƙatan sai ka wahalar da kanka cewa ai annabi kaza bai kai kaza ba. A duk annabawan kai su inda Allah ya kai su, duk ba su darajojinsu, amma ce da ce masu to duka murfin gaba ɗaya shine manzon Allah.
Al-yatimatul asma'u.
Ko kuma ka ce musu a'a, dukkan su ma daga wajen shi suka samu. Wa kulluhum min rasulillahi
multamisun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyam.
To kaga wannan a takeice abin da malami suka gaya mana anan muhimmin nukta ce wadda ya kamata mu ta zauna a cikin kwakwalwarmu. Abu na wanda malami magana na biyu, wato abin akwai wato matsala koyar da tauhidi, amma wallahi tauhidi manzon Allah sami'u allazi barakna linuriyahu mina
innahu huwa as-sami'ul basir.
Ai wasu malaman tafsir suka ce adatu damiri la aqaf zikri, manzon Allah ne as-sami'u al-basiru.
Allahu akbar.
Ga alif da lam din. To kawai da kaji wannan, in dai da kana da tauhidi, imani da aqida ta tsarga ka na musulunci, sai ka ce sifar Allah sifa ce da na laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Da aka ce as-sami'u ɗin nan, to shi ita kanta laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul. Shi kuma Ra'ufur Rahim sifa ce da ta dace da matsayinsa na bawan Allah, zababben bawan Allah, ka gama da ita.
Shikenan.
Shi kuma Allah ya dace da nashi na laisa kamislihi shay. To waɗannan abubuwan da duk zamu rinka ije su a kwasfansu da malamai suka ije, da duk mun huta, ba wani iskali. Allah duk abin da ya siffanta bawa da shi na bawan ne, ko da Allah na da suna ne suka haɗa, lafazi ne aka haɗa, amma na Allah na laisa kamislihi shay ne.
Na bawa irin na bawa ne. Shikenan fa an gama da kesa. To Allah ya datar da
Sallallahu alaihi
والرب رب
wal abdu abdu.
Abdu. To a nan a ƙarshe ina so wani latifa, wani bawan Allah cikin malamai ya ce, kamar an tambaye shi me yasa ne, menene fa'idan salatin da muke wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita salatin nan da muke wa manzon Allah sallama, sai ce laysat salatuna shafa'atan lahu sallallahu alaihi wasallam, laysa limislina an yatashaffa'a limislihi.
Ne mutum. Ne mutum.
Mu irin mu ba za mu ce wai da a'a, me to amma ananta mu ba za mu iya ceton manzon Allah kuma roƙa masa Allah ya masa kuma ya wadata daga halitta. To amma shi ne Allah ya umarce mu mu yi mukafa'a ga wanda ya kyautata mana, kuma duk duniya ba wanda ya kyautata mana kamar manzon Allah, duk lahira ba wanda ya kyautata mana kamar manzon Allah, duk halittan Allah ba wanda ya kyautata mata kamar manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
To kuma an ce kai mukafa'a ga wanda ya kyautata maka, sai muka zo mu yi mukafa'a muka kasa. Sai aka ce to shikenan, ku yi wa Allah, ku roƙi Allah ya saka masa da irin sakawansa. Shi yasa sai mu ce Allahumma salli, mu roƙi umarnin da Allah subhanahu ta'ala ya ce mana mu yi mukafa'a ga wanda ya kyautata mana, kuma mu ba za mu iya mukafa'a ma ga manzon Allah ba.
Allah ala sallallahu alaihi wasallam. Ne mutum.
Saboda haka sai mu roƙi Allah subhanahu ta'ala. Ita salatin mu bata wuce kawai mun kasa, sai aka koya mana mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala yi wa manzon Allah da irin salatinsa, don shi ne kaɗai ya san wannan bawan nasa, shi kaɗai zai iya masa sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Shi ko manzon Allah shi kaɗai ne cikin halittan Allah da Allah ya ji shi ya amfanar da bayi. Allah ya ƙara mana amfanin manzon Allah da kanin kadarinsa, ya tabbatar da soyayyansa a cikin zuciyarmu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba na son itsala. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kafin Sheikh Junaid, kafin ka yi jawabi, a dole ai ni ne mai gabatar da program.
Lokaci ma na to.
A maganan da fadilatul doktor yayi, abin da yake magana cewa wato ba mu kai mu a ce wai muna roƙa wa annabi ba. Wannan ba wane mutum, wane mutum wannan mu dai kawai mu muna roƙa wa kanmu ne. To abin da yake akwai shine wani jawabi aka ramka kalla kafin kai minti ɗaya, bayanin Sayyidina Umar, wanda su sahabbai wallahi akan wannan suka tafi, akan haka suke kallon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana cewa, Sayyidina Umar yana faɗa akan manzo Allah yana cewa law lam tujalis illa kuf'an ilayka ma jalastana. Da a ce sai irin ka sa'an ka zaka zauna da shi, da halittun Allah waye sa'an ka da baka zauna da mu ba. Walau lam tankah illa kuf'an ilayka ma nakahta ilaina. Da a ce sai irin ka zaka aura annabi, ƴaƴan mu su waye da zaka aure su, mu su waye da za mu ce mun aurar maka da ƴaƴa. Walau lam tuwakil illa kufan ilayka ma wakaltana. Da a ce sai da irin ka zaka ci abinci annabi, ai ba za ka ci abinci da mu ba. Walakin naka jalastana wa wakaltana wa akalta da'ama ma'ana wa rakibtal himara wa abduka khalfak tawadu'an minka ya sayyidi ya rasulullah. Allah ya saka wa annabi da alkhairi. Allah ya saka wa annabi da alkhairi. Allah ya saka annabi da alkhairi. Sheikh Junaid, tafaddal.
To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jawaban da Dakta yayi kusan jawabai ne wanda aljawabul muskitu, wanda kusan bai bar ƙaramin abu ko babban abu ba cikin abin da muka sani ko za mu iya faɗa, sai da Dakta muka ji ya ambato cikin mazaya na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alal haƙiƙa wato babu abin da ni zan iya cewa, saboda wani lokacin idan an ambaci abin da kake so sai ka ruɗe ma, sai ka ma rasa, sai dai kawai sa'idat ila shafati khawatiru muhjati liyubina anha mantiki wa lisani ana ma ta'addaitu alqana'ata warida lakinnama hiya qissatu al-ashjani bi itharati muli'at bi annati aljawa la budda lil mahbubi min faidani.
Masha Allah. Subhanallah. Masha Allah.
Saboda haka wato abubuwa ne wadda wato subhanallah subhanallah subhanallah, wanda suke jin mu sun fi mu shauƙantuwa, tunda ka san wato mai sauraro shi yana ya shiru ne kawai yana ji.
Sha Allah, Allah, Allah. An ce wai na zaune gwanin kokuwa.
Eh.
Amma in ya shiga zai gane dambe ne.
Amma idan ya shiga cikin abin wato yakan mance da kansa gaba ɗaya.
Wato shi kansa ma Allah Ubangiji ya baka daman da zaka iya faɗan wani abu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai fa cikin masana wanda bai taɓa rubuta wani abu akan manzon Allah ba, dan shi yana kunyan ya ɗauki alƙalami, alƙalamin yana riƙe da alƙalamin, alƙalamin tana rubuta Muhammad, shi kuma sunansa yana sama, shi waye shi? Ka gane? Alƙalami na ya ɗauka ya rubutu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine kaman faɗin mai yabo da yake cewa ya Mustafa min qabli nash'ati Adamu, min qabli nash'ati Adama wal Adamin wal kaunu lam tufta.
Adamin.
In da mu yi da lugatu shu'ara sai mu ce Adamin, amma in da mu yi da lugatun nuhat, amma dai tunda ya zamo darura shi'iriya, Adamin wal kaunu lam tuftah lahu iglaqu ayarumu makhluqun thana'aka ba'da ma athna ala akhlaqika al khallaqu.
بعد ما
Ya Rasulullah, yanzu wai da akwai wani halitta wanda zai nemi shine wanda yake.